Wallahi ranar tashin alƙiyama, wallahi ba wani wanda ya isa ya yi wa wani wani abu sai da yardar Allah. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Mutum zai guji dan uwansa, mutum zai guji babansa, zai guji matarsa, zai guji dukkan wani danginsa. Kowa da ka sani in ka gan shi, wallahi aboki ba za ka yadda ku haɗu ba. To yaya wani zai zo ya maka gadar zare, ya rena maka hankali, ya ce ma ka zo ka aikata barna, wai in an je kiyama shi zai tsaya maka? Haka ake samun wasu 'yan bid'a su zo su jan mutane akan bid'a, su ɗora mutane akan fada, ai akan ɓata, wai su ce da su wai idan an je kiyama wai su za su cece su, in an je wajen Allah mu za mu tsaya muku a wajen Allah. Ƙarya yake. Ba wani wanda ya isa ya ce maka ya ci alwashi akan lamarin Allah. Kaga kiyaman nan wallahi gaibu ce. Kiyaman nan da kake ji, wallahi Allahu alam da abin da zai faru. So kar ka yadda wani ya zo ya rena maka hankali, ya ɗora ka akan ɓata, ya ɗora ka akan bid'a, ya ɗora ka akan shirka da gargajiya, ya ɗora ka akan tsafi, ya ɗora ka akan tsiya da zalunci, ya ɗora ka akan rayuwa ta rashin addini, kuma wai ya ce maka wai in an je kiyama wai in dai kun riƙe suwa ne suwa ne, to su za su tsaya muku. Shi yasa ɗan bid'a malam, duk lokacin da ya samu jahilai ya fi cin kasuwa. Ɗan bid'a mai aikata bid'a, kasuwarsa ta bid'a ta fi ci, ya fi ciniki a cikin jahilai. Ɗan bid'a baya bari mabiyansa su yi karatu, sai dai a ƙarar da su da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da faɗin maganganu waɗanda ba su da asali da faɗin karamomi da falala. Ana karatu suna mm mm, amma ba za a koya musu addini ba sam. Saboda shi ɗan bid'a ai gani yake in ya koya maka addini ai ka waye. Idan ka riga ka gane ayoyi, ka gane hadisai, to ka waye, ba komai za a gaya maka na shirme kwakwalwarka ta ɗauka ba. Amma idan aka cika kwakwalwarka da bayanin karamomi na ƙarya, aka cika kwakwalwarka da maganganu na shirme, aka cika maka tunaninka da wani irin abin da babu shi, to komai aka ɗora ka akai ɗauka za ka yi. To amma malaman sunna alhamdulillah sun shahara da koyar da mutane addini na gaskiya, da ɗora mutane akan hanya ta ƙwarai, a ba su alƙur'ani ingantacciyar fassara, fassarar magabata na ƙwarai, a haɗa musu da hadisan manzon Allah, a yi musu dajiya da su, a gaya musu ga abin da Allah ya ce, ga abin da annabi ya ce. Allah ya ce kaza, Allah ya annabi ya ce kaza, ga hanya ku bi. Shikenan, wannan ita ce da'awa ta ƙwarai. Amma duk wanda bai koya maka ilimi ba, to kar ka tsammani yana son ka. Duk wanda bai koya maka ilimi ba, to kar ka taɓa tsammanin zai ɗora ka akan shirya. Duk wanda ya barka cikin jahilci, to yana tane da ka ne nan da wasu shekaru sai ya jibga maka ɓata, ya ɗora maka bid'a, ya ɗora maka maganganu da ba su da tushe, saboda ya riga ya lalata maka rayuwarka da lokacinka, baka san addini ba. Da haka duk shirme da tarkace da ya ɗora ka akai kawai ɗoruwa za ka yi ta tafiya.